بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya mana muwafaka da dawowa wannan masallaci mai albarka da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba ɗan Awaki. Allah ya ji shi da rahama, Allah ka haske kabarin shi. Mun taru a wannan wuri ne domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya kai haske kabarin shi, ya assasa ƙarƙashin makarantar da ya kafa mai suna Darul Hadith Salafiya, wanda ya yi ma wannan tafsiri da laƙabi da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya ara mana rayuwa da lokaci, ya yi mana muwafaka, ya datar da mu da sake dawowa wannan karatu mai albarka. Muna fata Allah ya mana albarka cikin rayuwarmu.
آمين.
Kurakuran da muka ɗauka daga wancan lokacin zuwa yanzu, Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka mana gafara.
آمين.
Shi kuma wanda ya assasa wannan masallacin, wanda asalin shi ciki ɗaya ne ko mutum ciki da falo, Ubangiji Allah ka sai kabare shi.
آمين.
Allah ka yafe mishi, Allah ka mishi gafara. Duk wani alkhairi da zai gudana a masallacin nan, Ubangiji Allah daga nan har tashin alƙiyama, Ubangiji Allah kai mai haske kabarin shi.
آمين.
Allah ka mazara shi albarka.
آمين.
Allah ka yafe mishi.
آمين.
Yau Lahadi 27 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, daidai da 19 ga watan uku ko watan Mars, miladiya 2023. Wannan kuma shine kasan na farko daga cikin jeren giyar waɗannan karatuka da su gudana bi idnillahi ta'ala. Allah ya mana muwafaka.
آمين.
Karatun da ya gabata mun kai ƙarshen suratul Tahrim, ko arama?
نعم.
Mun kai ƙarshen suratul Tahrim, wanda sura da ke gaba da ita ita ce suratul Mulk. Suratul Mulki, kamar yadda malamai suke bayani, sura ce da Allah subhanahu wataala saukar da ita kafin hijira. Ana mata laƙabi da sura makiyya. Dama kamar yadda ilimin Alƙur'ani, duk sura da aka saukar kafin hijira tana cikin suwar makiyya, sura kuma da aka saukar bayan hijira tana cikin suwar madaniya. To ita wannan sura an saukar da ita kafin hijira ne, sannan tana da ayoyi guda 30. Sannan hadisai da dama sun zo dangane da bayanin falalarta, duk da mafi yawancin hadisan gaskiya ba su inganta ba jama'a, amma akwai wanda manyan malaman hadisai waɗanda duniya ta yi masa shaida cewa sun san ilimin hadisi, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Irin su Malam Salim cikin ɗaliban shi, irin su Mashhur cikin ɗaliban shi. Waɗannan malamai sun haƙaƙe akwai waɗansu hadisan da sai inganta ba, duka su ne ba su inganta ba. Daga cikin hadisan da suka zo daga da falalarta, an samu wani hadisi wanda Malam Albani inganta a cikin littafin shi mai suna Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1474, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna suratan fil Qur'ani 30 ayatan, lalle wata sura a cikin Alqur'ani da take ɗauke da ayoyi guda 30, shafa'at li rajulin, ta ceci wani mutum da yake karanta ta a cikin dare, hatta gufira lahu, har sai da aka yi wa wannan mutumin gafara. Ma'ana wani mutum ne ya cancanci Allah subhanahu wataala ya mai hukuma a cikin kabarin shi, ya yi laifin da ya kamata a mai hukuma, amma sakamakon wani aikin alkhairi da yake yi, daga cikin aikin alkhairi da yake shine akwai karatu suratul Mulk. To Allah subhanahu wataala sai ya ba ita wannan surar dama ta zo har cikin kabarin ko ta cece shi, aka yi mai gafara. Sai manzo Allah ce wa hiya tabarakal ladhi bi yadihi mulk, ita ce surar da ake mai suna tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Ka kenan jama'a, shi daga cikin alkhairan da mutum zai iya aikatawa ya samu ceto a cikin kabari shine karatun mene? Karatun suratul Mulk. Da haka shi sa malamai su ne mata suna da mene? Ash-shafi'a, ma'ana mai ceto. Idan mutum yana kan suratul Mulk, yana aiki da ita, ya yi imani da abin takunsa na sifofin Allah subhanahu wataala da kaɗaita Allah, yana aiki da waɗannan abubuwan a aƙidar shi da ayyukan shi da maganganun shi, to bi idnillahi ta'ala, ko da baya wani aikin alkhairi sai wannan, to insha Allah zai tsira a cikin kabari bi idnillahi ta'ala. Sannan kamar yadda muka sani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kabari shine masaukin farko ga dan adam. Duk ran da dan adam ya mutu, to kabari shine masaukin farko. Idan abin da ya biyo cikin kabarinka in yayi daɗi, to abin da ya biyo baya sai ya fi daɗi. In ko mutum ya samu matsala a cikin kabari, to duk abin zai biyo baya sai ya fi shi muni. Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin hadisan da aka tabbatar sun inganta dangane da falalarta, akwai wani hadisi da shi kanshi Malam Albani sake ingantawa a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib, shi ma hadisi na 1475, inda aka samu shi asali da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud. Qala Abdullahi, qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa yuqtar rajulu fi qabrihi, za a kawo wa ɗan adam farmaki ko za a biyo mai ta ɓangaren ƙafafuwan shi a yi mai azaba a cikin kabari. Wannan wanda ya cancanta a yi mai azaba ne, to sai a biyo ta ɓangaren ƙafafuwan shi domin a yi mai azaba. Fataqulu, sai ita wannan sura sai ta ce laisa lakum alayya ma laisa alayya laisa lakum ala ma qibali sabil, ba za ku samu dama ba ta ɓangare na, ta wannan ɓangaren ƙafafuwan ku, to ba za ku samu dama ku mai azaba ba. Wa take gaya ma waɗannan mala'iku? Kana ya karanta suratul Mulk, ya kasance yana karanta suratul Mulk. Ma'ana yanzu idan aka saka mutum a cikin kabari jama'a, wanda ya cancanci aiwa azaba, za a biyo mai ta ɓangaren kafafun shi domin a yi mai azaba ta cancance shi. To suratul Mulk za ta Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ta dama ta zo ta tsaye a wurin. Thumma yu'ta fi qabrihi, thumma yu'ta min qibali sadrihi, sannan sai a zo ta ɓangaren abin da shafi ƙirjin shi, aw qala batnu, ko kuma za Allah ta ɓangaren cikin shi. Fa yaqulu, sai cikin shi sai ya ce laysa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta nan ɓangaren cikin shi, ba za ku mai azaba ta ɓangaren cikin shi ba. Menene dalili? Kana ya qara'u fi suratul Mulk, ya kasance yana karanta suratul Mulki a ciki na, in ji ƙirjin shi kuma in ji cikin shi. Wannan kaga kenan yanzu ta ɓangaren kafafuwa ya samu kariya, yanzu ana ta ɓangaren mene? Cikin shi ko ƙirjin shi. Na ta nan ɓangaren masu cikin shi ya ce ba za ku samu damar yi mai azaba ba ta nan ɓangaren. Me yasa? Saboda yana karanta suratul Mulki kuma ta ciki na karatun yake fitowa. Thumma yu'ta min qibali ra'sihi, sannan sai a zo mutum ta ɓangaren kashi za a yi mai azaba.
Fa yaqulu, sai kan nashi sai ya ce, laysa lakum alayya, laysa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta ɓangaren kan shi ku mai azaba. Me yasa? Kana ya qara'u fi suratul mulk, domin yana karanta suratul mulki ta kan shi. Wannan Allah ya ce, Abdullahi da Mas'ud yake cewa fahiyal mani'a, da haka ta zama mene? Mai kariya. Tamna'u azabal qabri, tana kariya daga azabar kabari. Wa hiya fit tawrati, ita wannan sura akwai kwatankwacin ta a cikin at-taura, littafin da aka baiwa Annabi Musa. Suratul mulk ita ce suratul mene? Suratul mulk. Man qara'aha fi lailatin, duk wanda ya karanta ta a cikin kowane dare, faqad akthara, haƙiƙa ya yawaita ma kanshi alkhairi, wa atyaba, kuma ya kyautata ma kanshi makoma. Wannan hadisi yana na a cikin sahihu targhib wa tarhib na Malam Albani, hadisi na 1475. Wannan hadisin shi ma na tabbatar da mene? Lalle hadisi ya tabbata akan falalar karatun suratul mulk. Duk mutumin da kan suratul mulk, jama'a, a kowane dare, to ta gangar jikin shi gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko mai da mene? Da kariya ta wannan ɓangaren. Me yasa? Saboda yana karatu suratul mulki. Ita kuma suratul mulki da cikin falalarta tana mene? Tana kare mai karanta ta a cikin mene? A cikin kabarin shi ba za a yi azaba ko da ya cancanci a yi wannan azaba ba. Wannan ke farkar da mu jama'a, ashe in kana aikin alkhairi ko kuma kana saban Allah ko kana wani abu da ba daidai ba, to kuma a daidai lokacin ko ka riƙa yin mene? Ka riƙa yin wani aikin alkhairi. Mai yawa na aikin alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala zai kalle sai ya yafe maka abin da kake yi. Kada mutum ya ɗauki irin aƙidar nan ta gayu cewa kowa tuba don wahala ba lada. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Gayu ne suke da irin wannan aƙidar. Wai in mutum ya tuba don wahala wai bai da lada. Ko kuma ga mutum yana wani aikin alkhairi, wai so ake wai ci gaba da wannan. In ka ga mutum na aikin ɓanna, wai kar yayi wani kada tsoro ko kuma tunanin lahira sa shi ya tuba. Wannan mugu aƙida ce jama'a. In kana aikin alkhairi ba jama'a, babu wanda bai samu. Kowa mai kuskure ne, kamar yadda hadisi ya tabbata. Kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowa mai laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi su ne masu mene? Masu tuba daga laifin da suke yi. Allah ka ba mu ikon tuba. Wal maqsud bi hadha, abin da ake nufi da wannan karanta suratul mulk, an ya qara ahli insanu kullu lailatin, kowane dare dan adam ya samu ya karanta suratul mulk, wa an ya amala bima fiha min al ahkami, sannan ya riƙa aiki da abin da ke cikin ta na hukunce hukunce. Ba wai kawai tsurar karatun ba jama'a. Karatun suratul mulk ko shine kai karatu irin nawa? Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da karatun Qur'ani? Shine ka je gurin malamai masana Qur'ani su koya maka yadda ake karatu suratul mulki, kana fitar da harfan ta daidai, kana aiki da su, sannan kuma ka san ma'anarta. Me yasa? Saboda in ka san ma'anarta ne, to kenan za ka san waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wataala yake so a yi imani da su a cikin wannan sura. Amma in surar karatun kaɗai ka iya baka san ma'anarta ba, to akwai sauran magana. Wa yu'minu bima fiha min al-akhbari, sannan yayi imani da labaran da Allah subhanahu wataala ya bayar a ciki, al-ghaibiyya, labaran gaibi, kamar irin su azabar wata jahannama, kamar irin su faɗin Allah subhanahu wataala cewa yana da iko akan komai. Duk waɗannan da maganar alkiyama da maganar abubuwan da su faru a dandalin kiyama na tsorace-tsorace da firgice-firgice da kuma halin da za a tsinci kai bayan an tashi mutane daga cikin kabari, to duk waɗannan abubuwan ko mutum ya yi imani da su a matsayin mene? A matsayin Alƙur'ani ne ya faɗe su. Allah subhanahu wataala shi ne ya faɗa, da haka za ka yi imani da su. Wa ahwalil qiyamati, da halayen da za a tsinci kai a dandalin alkiyama, wa ahwali da kuma firgice-firgice. Ahwal bil ha shine mene? Halayen da za a tsinci kai a gobe kiyama. Ahwal bil ha su ne mene? Firgice-firgice. Shi sa an rubuta littafi mai suna mene? Ahwalul qubur, firgice-firgicen da ke cikin kabarbara. Haka kenan jama'a, shi duk mai karanta suratul mulki abin da ake fata shine karanta ta, ya ƙoƙarin karanta ta yadda ake karatun Qur'ani daidai wa daida. Sannan ya mene? Ya san ma'anoninta kuma ya riƙa imani da abin da ke cikin suratul mulki na mene? Na al'amura na gaibu wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da mene? Tashin alkiyama, abin da ya shafi mizani, abin da ya shafi hisabi, abin da ya shafi shiga aljanna, abin da ya shafi mala'ikun wuta, abin da ya shafi hisabi da kuma ƙoƙarin tabbatar da aƙidun da ke cikin ingantattu da kuma duk abin da ba daidai ba mutum ya Watsar da shi. Wannan shine abin da ake so mutum ya yi, to sannan kafin ya samu kyakkyawan sakamako ko kuma ya samu wancan ceton da ya tabbata a cikin kabari za a yi daga ita suratul mulk din. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sannan daga cikin falalarta, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yudawimu ala qira'atiha. Daga cikin falalar suratul mulk, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawwama yana karanta ta. Hadisi ya tabbata wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta a cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 585. Sannan al-Imam Ibn Hajar ya inganta wannan hadisi a cikin Hidayatul Ruwat, mujalladi na 2, shafi na 380, cewa mene? Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu hatta yaqra alif lam mim at-tanzil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya kwanciya bacci da daddare har sai ya karanta alif lam mim suratul sadada wa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk da kuma tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Kenan ashe jama'a, saboda tsabar muhimmancin waɗannan surorin, da suratul sadada mai aya 30 da suratul mulk ita ma da aya 30, manzon Allah baya kwanciya bacci sai ya yi mene? Sai ya karanta su da daddare. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kenan jama'a, suratul mulk da suratul sadada suna da matuƙar muhimmanci mutum ya riƙa karanta su. Ko da mutum bai karanta biyun ba, to ya karanta wannan. Saboda mene? Saboda falal da ta zo dangane da mene? Tana ba da kariya a cikin kabari. To sannan sai abu na gaba, asbabu nuzuli suratul mulk. Me yasa aka sauka da suratul mulk? Kamar yadda malaman tafsiri suka bayani, Qur'ani akwai ayoyi da surorin da suka tabbata suna dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da su. Sannan akwai ɓangaren kuma da yake haka kawai Allah subhanahu wataala ya saukar da shi don wa'azi ko gargaɗi, babu wani dalili. Da haka jama'a, malaman tafsiri a wannan ɓangaren sun kasa Qur'ani gida biyu. Akwai abin da ke da dalilin sauka, akwai kuma da bai da dalilin sauka, haka kawai Allah subhanahu wataala ya ga dama ya saukar da shi. Akwai kuma ayoyi kuma wasu hukunce hukunce suna wani abu ne ya faru, Allah subhanahu wataala sai ya mene? Sai ya saukar da su. Kuma kun gane?
Na'am.
Kamar inna a'tayna kal kautsar, ko mun ji daga cikin dalilin saukarta shine zagin manzon Allah kai aka ci mai mutunci. Tun da ɗan shi ya rasu Abdullahi, kafirai sun koma gefe suna dariya, suka ce ai shikenan, ai an gama da shi, yanzu yana mutuwa addini shi ya mutu. To kafin Allah ya ba su ansa, sai da ya ba shi kyautar mene? Tafkin alkawthar. Kawai manzo Allah yana kishi gida ko sai aka ya farka yana dariya, sai ya ce jama'a ina dariya, ba za ku tambaye ni me nake ma dariya ba. Suka ce me kake ma dariya? Yace yanzu nan Allah subhanahu wataala ya saukar man da wata aya, wata sura mai ayoyi guda uku, ya mun kyautar tafkin alkawthar. To kun ga daga cikin dalilan saukar na azana kan kautsar shi ne mene? Wancan zagin da aka kuma wancan cin mutuncin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wata aya kuma da Allah subhanahu wataala yake ta ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Ita ma me dalilin saukarta? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina, ya tarar mutanen Madina suna da wata bakar ɗabi'a. Idan mace mijinta ya mutu, kawai sai ga maza sun shigo, kowa da bargon shi. Duk wanda ya sauri ya yafa mata bargon jikin shi, to ta zama tashi kenan ba. Ta zama tashi ne, ita abin duk ta mallaka ta zama tashi. Yana kamar ya shigo ta'aziyya, tana kuka, mijinta ya mutu, wajen ya mutu, yana kwance bargon jikin shi ya kwance shi, ta zama tashi. Aka zo aka yi mota sahabi aka ta ce na'am, ai wallahi tunda annabi ya zo garin wallahi ta kai mai kara. Tana kai mai kara, ta manzo Allah ina cikin halin idda, ina cikin halin magagin mutuwa, ina ta kaba, kawai wani ya zo jefa bargo, wai na zama tashi. Allah ya saukar da hukunci, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Kaga akwai ayoyi suna da mene? Dalilin sauka. Akwai wanda kuma me? Ba su da dalilin sauka, kamar saukar da sallah, kamar saukar da hana ƙarya, hana shan giya, hana zina. Me dalili? A kawai doka ce Allah subhanahu wataala ga dama ya saukar. Zaka a cikin Qur'ani akwai ayoyi suna dalilin sauka, akwai kuma waɗanda haka nan Allah ya ga dama ya saukar da hukuncin su. To ita suratul mulk jama'a, malamai sun yi bayani kamar wannan Abul Hasan, wani babban malami da aka ce Abul Hasan Aliyu Al-Wahidi, ya rubuta mai suna Asbabun Nuzul. Ya yi bayani cewa dalilin saukarta kamar da aka samu asali daga Abdullahi dan Abbas. Qala Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu fi sababi nuzuliha. Abdullahi dan Abbas, babban sahaban nan, Ya ce dangane dalilin saukar suratul Tabaraka ko kuma suratul Mulk, nazar suratul Mulk fil mushrikina alladhina kanu yu'aduna rasul sallallahu alaihi wasallam. Ta sauka dangane da mushrikan da suke baƙar gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abu Jahal, irin su Umayyah dan Khalaf, ko irin su Al-Walid bin Mughira, baban Khalid bin Walid, irin su Abu Sufyan kafin ya musulunta. Ko ta sauka dangane da waɗannan mushrikan da sun kasance suna tsananin gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu Jibril sallallahu alaihi salatu wasalam, sai mala'ika Jibril ya zo ya ba manzon Allah labari bima qalu fihi, dangane da irin yadda suke gulman manzon Allah, suna ƙoƙarin sai sun kulla mai sharri, ya za a gama da shi. Duk wani sharri da ga an kulla manzon Allah cikin garin Makka, to Abu Jahal su ne gaba gaba wajen kulla mai wannan sharri. A kulla mai sharri, Allah ya warware, a kulla mai sharri, kuma duk sharrin sai kulla manzon Allah galiba ko wallahi sai ya riƙe ya zama alkhairi. Sun taɓa kulla mai sharri na a kore shi daga gari, ai ya jawo masifa, yanzu gari ba a ci gaba, kasuwanci bai ci gaba, bari a kore shi bayan gari. Duk wanda ya karanta tarihi, musamman wannan tarihin nan khala su ne ke aka tattara su gaba, duk wanda ya mana a kora su bayan gari. Kana cikin gari, cikin ɗaki, inda kana ɗan samu kana fake sanyi, kana fake ruwa, kana kaza, a kwashe ka a gurin ka can a kai ka dutsen Kufaina. Ba ka da makari daga iska, ba ka da makari daga ruwan sama, ba ka da makari daga zafin rana, duk wani abu da ya taso ba ka da abin da ka kare kanka daga wannan, ba ka da ɗaki, ba ka da rumfa, ba ka da komai a gurin, ko itaciya ba ka da ita a gurin. Da aka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gurin, wasu daga cikin sahabbai suka kasa daure wannan bala'i, sai manzon Allah ya ce ku hijira ku tafi ina? Habasha. Da suka tafi Habasha, to sai labarin musulunci sai ya yaɗu can gurin. Daga nan sai ga wafdu Najran. Ashe makirci da sharri da ake kulla manzo Allah, wani sharrin ko Allah yakan juyi da shi ya zama mene? Ya zama alkhairi. To waɗannan mushrikan sai suka dinga cewa asirru qawlakum li alla yasma'a ilahu Muhammad. Kai ku kasa kasa da murya, kada fa ubangijin Muhammad ya je ya gaya mai. Yanzu wannan a dandalin da ake kulla wannan sharrin ne, a cikin ɗakin da ake kulla wannan sharrin suke wannan magana isu isu, wai su yi kasa kasa da murya su, kada ubangijin Muhammad bai ji ya kwasa ya je ya gaya musu ga abin da muke kulla ma, ga abin da muke kulla mushi. Fa nazala qawluhu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa asirru qawlakum, ko ku yi magana ku a asarce, a waje haru bihi, ko kuma ku yi ku bayyana kowa ma ya ji. Inna Allah alim, innahu alimun bi dhati sudur. Allah yana sanar da abin da ke cikin zuciyar kowa. Kafin Allah ya halicce ka, ya halicci zuciyarka, ya halicci duk abin da ta tattara ta kunsa, in na sharri ne, in na alkhairi ne, Allah subhanahu wataala ya sani. Duk abin da ke faruwa da izinin wa ke faruwa? Da izinin Allah subhanahu wataala ke faruwa. Da haka ko ku yi abun ku a cikin sirri, ko ku bayyana, ko ma ku rubuta, ko kowa ya sani, ko kuma ba kowa ya sani ba, Allah subhanahu wataala ya san abin da kowa ya koyi. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw wa in tukhfu ma fi anfusikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. In kun ɓoye ko kun bayyana, sai Allah subhanahu wataala sai ya muku hukunci da abin nan da kuka ɓoye, in mummuna ne, in kyakkyawa ne kuma sai Allah subhanahu wataala sai ya ba ku ladan shi. Wannan magana tana nan a cikin asbabun nuzul lil Wahidi. Allah ya sa mu dace. To ita wannan sura, mawdu'at suratul Mulk, me suratul Mulk take koyarwa? Me take koya mana? Malamai sun daga cikin abin suratul Mulk take koyarwa, ko kuma abin da aka yi bayani shine isbatu wujudillahi, tabbatar da samuwar Allah. Tabarakallazi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya albarkatu, hannun shi mai albarka ne, ya ɗaukaka. Waye wannan? Allazi biyadihi mulku, wanda mulki yake hannun shi. Wa kenan? Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kenan ashe akwai wa? Ashe akwai Allah. Jama'a, duk wanda yake musun babu Allah, to wannan batacce ne jama'a. Wallahi ni har mamaki nake yi. Wai wanda yake cewa ba Allah, ni ina masu inji wanda ne yake kafa hujja ne ma. Ƙarshen ko hujja za ku suna kakkafa shi ne mene? Wai ba a ganin shi. Ko? Ba a ganin Allah. Abin nan, me ake ce musu?
Sensory organs ɗin da ake amfani da ɗan adam yake amfani da su yana gano abubuwa shine ta hanyar ko dai ya gani da ido, ko ya ji da kunne, ko ya ɗanɗana da harshe, ko ya shaƙa, ko ya taɓa da fata. Waɗannan hanyoyin su ne ɗan adam yake bi yana mene? Yana gano abu akwai shi ko babu. Kuma ta haka yake gano ilmumuka. Alhawasul khams, in ji malaman larabci. To galiba waɗannan arnan wai in aka kasa ganin abu da ido, ko aka kasa jin abu da kunne, ko aka kasa ɗanɗanawa, ko aka kasa jin ƙanshi, ko aka kasa taɓa shi da fata, wai sai a ce babu shi. Ko anything beyond the access of the five sense organs does not exist, kamar yadda suka ce. Amma dan Allah da maganar gaskiya ne? Mu da muke cikin wannan zamanin da Allah subhanahu wa ta'ala sa mun waye gari mun ga kanmu a cikin technology. Dan Allah abubuwa da wani ba mu iya gani? Abu nawa ne ba ma iya gani jama'a? Yanzu ko wannan kyamara, duk mun yi imani wannan kyamara tana ɗauka abin da muke nan gurin. Amma dan Allah me ya haɗa mu da ita? Abin da ya haɗa mu da wannan kyamara ana jin ƙara ma. Yanzu ga waya na kwanta da muna ɗauka recording. Amma dan Allah menene ya haɗa mu da ita take ɗaukar? Muna ganin abin da ke ɗaukar, abin da ke ɗaukar? Ba ma ganin shi. Yanzu na tabbatar da kowa ya gani akwai service. Da mai waya da mara waya, da mai zuwa banki da wanda baya zuwa banki, kowa ya ga akwai network. Amma dan Allah jama'a wa ya taɓa ganin shi? Amma kana zuwa banki da ma'aikatan banki da kai, kana zuwa aka ce maka ba service. Ka yi mene? Ka yarda ba shi. Amma ka taɓa ganin shi? Kuma yanzu duk wanda ya shigo cikin masallacin nan, in ka shigo da service ɗin Glo, in ka shigo da service ɗin MTN, in ka shigo da na Zain, in ka shigo da Etisalat, duk wanda ka shigo da shi, dan Allah in ka duba wayarka, za ka ga alama ko ba za ka ga alama ba? Amma kai yawanci ka gan shi da idon ka, tsurin idon ka za ka gan shi. Amma waya ka fa tana gani. Yanzu wayar kana ganin abin da ba ka gani. Ko? To, amma duk waɗannan abubuwan da muka faɗa yanzu, alamomi suna tabbatar da mene? Akwai su. Yanzu idan baka ganin service ɗin wayarka, amma alama tana tabbatar da mene? Akwai shi. In ka je banki, ba a ganin service, amma me ke tabbatar da akwai shi? Alama. Haka ne ko jama'a? In kana da hankali ne, idan kana da hankali, alama, kana aiki irin na masu hankali. Shi kuma haka shi ne ke tabbatar da bai da hankali, alama. Ko? Duk abin da kake gani, abin da ba ka iya gani, me ke tabbatar da akwai shi? Alama. Dan Allah ma akwai alama, akwai Allah ko babu? Akwai. Masu magana cewa babu Allah suna ƙaryata saboda ba sa iya gani. To waɗannan maganganun da suke yi, in dai ba walaƙanci ba ko reni, ai abubuwan da suke yi waɗanda ba a ganin su kuma sun yi da waɗannan abubuwa, abu nawa ne? Saboda Allah jama'a, in dai za a yi adalci, in dai adalci za a yi, ba wai kawai wani abu ake so a tabbata ba, in dai a bisa ilimi za a yi wannan abu, ba a ganin abu kaza ba shi ko, to ai kai ma misali kaza da kaza da kake gani misali babu shi. Kamar misali, kamar hankali, kamar wayo, kamar ilimi, kamar dabara. Ina dabara ka take? Kana da ita ko baka da ita? Ina wayon ka, kana shi ko baka da shi? Ina ilimin ka, kana shi ko baka da shi? Kana da shi. Amma me ke tabbatar da kana da ilimi da wayo da dabara? Me ke tabbatarwa? Alama ce. Me ke tabbatar kana da hankali? Alama ce. Duk waɗannan abubuwan yanzu misali, to dan ni ba na ganin ilimin ka sai in ce baka da shi. Dan ba na ganin dabara ka da waye ka da tsabar ƙwarewa ka sai in ce baka da shi. Jama'a ɓata ce, man yahdihillahu fala mudilla lahu, man yudlil fala hadiya lahu. Ubangiji Allah ya dawo mana mu akan shirya. Wannan duk muna magana ne akan dalilai na mene? Na hankali. Wanda mu jama'a ko akwai dalili na hankali ko babu dalili na hankali, ko mun sallama wa Allah, amma Allah ne ya datar da mu da mu sallama mishi. Jama'a shi ta duk wanda bai sallama ma Allah ba ya shiga uku wallahi. Fama za ba'da al-haqqi illa dalal. Wallahi in ka sallama ma Allah shi ne sai ka ji zuciyarka kana da lami lafiya. To daga cikin abin da suratul Mulk take koyarwa shine tabbatar da mene? Tabbatar da ithbatu wujudillahi, tabbatar da akwai Allah.
Ana tabbatar da Allah ta hanyar alamomi da yawa. Jama'a, bari ku ji. Wato saboda tsabar kambama da isa da ƙasaita da girma irin na Allah, ba kowa zai gani ba. Wala jama'a, tsabar bunƙasa ce da tsabar kambama da tsabar girma da isa ta sa ba a ganin Allah. Ba kowa zai ga Allah. Duk wanda ya ga Allah, jama'a, a lahira ko to ya tsira. Amma arna ba za su ga Allah ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. To wannan masu imani kenan. Tabbas duk wanda ya tsira, jama'a barka, duk wanda ya ga Allah a lahira ya tsira. Amma kuma ba duk wanda ya ga Annabi Muhammad ba ne zai tsira a lahira ba jama'a.
Na'am.
Wannan kowa ya san wannan. A ba shi yana wata karin magana ta Allah sa ga annabi. Eh, amin, muna fata mu ga annabi, amma ganin annabi kala biyu ne. Akwai ganin annabi na rahama, akwai ganin annabi na azaba. Akwai wanda wallahi ba za a kashe ta ba sai ya ga annabi, kuma sai sun yi magana da shi. Karanta Muwatta Malik, hadisin alwala, hadisin shan ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wani manzon Allah zai haɗu da shi da zunubai niki niki. Sai manzon Allah ka taimake ni, baka gane ba ne? Ce na gane ka, amma laifin da kai ni na saka. Ce manzon Allah ka taimaka min, ni fa ni. Suna cikin wannan magana, mala'ika zai gub a wuce da shi wutar jahannama. Saboda haka jama'a, tabbatar da akwai Allah, waɗannan ko mu ko babu nasi ko babu wani abu da datarwa Allah ko domin sallama wa Allah a wannan ɓangare insha Allah ta'ala, kuma Allah ya ƙara dawo da mu akan yi wa Allah subhanahu ta'ala biyayya.
Amin.
Ana tabbatar da Allah ta hanyar hankali, ta hanyar alamomi, ta hanyar ayatul kauniyya da kuma ayatul shar'iyya. Akwai alamomi na shari'a da suka zo a cikin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, suke tabbatar da mene? Akwai Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Sannan akwai dalilai na hankali, dalilai na hankali. In ka matsa ka matsa, wa ya halicce ka, wa ya samar da kai? Sai ka ce mamanka ko iyayenka. To bari mu sallama maka ko sai mu ce mun yi da babanka da mamanka su suka yi ka, amma su kuma waye su? Na san zaka je wajen kakannin ne ko? In aka je wajen kakannin aka ce su kuma waye su, su ma za ka kai ga na gaba gare su. Ƙarshen in aka ci gaba da aka ci gaba da haka sai ka kai wajen wa? Annabi Adam. To da an je gurin Annabi Adam na san dole za a ci birki. To shi Annabi Adam sai a tambaya waye shi. Duk dai in ka ki dole ka tabbatar da akwai wanda ya shi. Tunda ma abubuwa ne kawai guda biyu a duniya, daga mai yi sai wanda aka yi. Duk abin da ka gani a duniya bai fita daga ɗayan halaye guda biyu, ko dai yana yi ne ko kuma yin shi aka yi. Wannan da masu hankali da marasa hankali, da musulmai da wanda ba sun tabbata Annabi Adam shine mene? Shine mutum farko a duniya. To ka san dai ba shi ya kanshi ba ko? Kuma bai yiwu a ce shi ya kanshi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan kuma shi cikin sura za mu ji dalilai daga malamai insha Allah tabbatar da mene? Allah samamme ne. Sannan abu na biyu, isbatu wahdaniyatillahi, tabbatar da ɗayantakar Allah. Allah shi kadai ne, babu irin shi. Huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin. Allah shi kadai ne, shine ya samar da komai da komai. Allah yana nan tun kafin komai da komai. Allah subhanahu wataala, kamar da hadisi ya tabbata, babu wani abin da yake Allah subhanahu wataala ya halitta mene? Alƙalami shine abun farko da Allah subhanahu wataala ya fara mene? Ya fara halitta. Duk ko a lokacin da Allah subhanahu wataala ya halitta alƙalami akwai al'arshi. Al'arshi kuma yana kan mene? Yana kan wannan ruwa. Wa kana arshuhu alal ma'i. An yi lokacin da babu abu nan, shi kanshi alƙalami an yi lokacin da ba shi. Shi kanshi al'arshi an yi lokacin da mene? An yi lokacin da ba shi. Jama'a, babu wata halitta wadda ba Allah subhanahu wataala ya yi ta ba. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shi ya halicci komai. To tabbatar da ɗayantakan Allah ko a gangar jiki, a maganganu, a shari'o'i, a halitta, a umarni, a komai da komai, Allah shi kaɗai ne irin shi a wani ba mai irin wannan abun ba wani ba in ba Allah ba. A girman jiki akwai wanda ya kai Allah ne? Babu. Wa huwa al-aliyyul azim. Allah yana can koli koli sama da komai, fawqa al-arshi.
Sannan al-azim, Allah wani iri ne? Allah babba ne. Allah babba ne a gangan jiki. Allah babba ne a kyauta. Allah in yi ma kyauta zama ba za ka iya godiya ba, sai dai ka yi, sai ka fashe da kuka. Ko? Allah shi kaɗai ne a irin. Sannan Allah shi kaɗai ne a mene? A maganganu irin nan da ka ji magana Allah ka san ta sha bamban da wanda ba shi ba. Ka taɓa jin usulubi na Alƙur'ani a cikin wani littafi a duniya da aka taɓa yi a duniya? Babu. Ka taɓa jin magana mai ratsa rai wanda in an yi ta ba a gaji a sauraron ta irin Alƙur'ani? Me yasa? Saboda maganar Allah ce. To sannan sai daga cikin ilimin, daga cikin ababen da suratul Mulk take koyarwa, bayanu mazahiri ilmin lahi wa qudratihi. Tana bayanin ilimin Allah da kuma cikar ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala jama'a yana da ilimi, amma wani iri? Irin nashi. To sannan ilimin Allah, jahilci bai taɓa riskar ilimin Allah ba. Idan akwai professor a unguwarku a ilimin addini ko a ilimin boko, yanzu an tabbatar da prof ne shi, ko kowa ma na kira shi ne prof. Amma ba lokacin da yake nursery ana koya mai karatu. Za ka kenan ya taɓa yin jahilci kafin ya mene? Kafin ya ilimi. Amma Allah ba. Sannan prof yana mantuwa. Ko? Amma Allah ba baya mantuwa. Sannan prof ya zama professional a ɓangaren mene? A ɓangaren abin da yake banta da shi kawai. Idan gini ya karanta, to bai sa baki a harkar noma. Ko? Idan engineering ya karanta, bai sa baki a mene? A ɓangaren surgery. Haka ne ko? To don haka shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi ilimin Allah kuma ko ashamil. Allah subhanahu wa ta'ala ilimin shi ya ƙunshi komai da komai, sannan kuma ya san komai jumlatan wa tafsilan. Allah ya san komai filla filla, sannan kuma ya san shi a mene? A dunkule. Zama a duk wanda ke karanta ilimin kiwon lafiya, to yana karatun kiwon lafiya ne a bisa mene? A ɓangaren abin da ya karanta jumlatan wa tafsilan. To kuma a jumlatan ɗin za ka ɓangare ɗaya zai ɗauka. Yanzu ga likitan ido baya shiga abin shafi harkar mene? Kwakwalwa. Haka ne ko? To amma Allah ba, ɗan adam ɗin duka ya san shi jumlatan wa tafsilan. Allah filla filla ya san ɗan adam. Har abin da baka iya ganowa, abin da bincike bai taɓa ganowa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya san wannan abu. To ita wannan sura tana bayani akan ilimin Allah wa qudrati da kuma cikakken iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana da power, sannan yana da mene? Yana da authority. Ko? Masu ilimin a wannan akwai bambanci tsakanin power da authority ko? Yanzu kaga Buhari, shugaban ƙasa, yana da authority, amma power ba. Yanzu ka zagi Buhari bai zai kamo ka ba. Amma sai dai mene? Authority ya ce wasu su. In yi biyo ka da gudu zai iya kama ka yanzu. Bai da wannan ƙarfin. Amma zai iya sa wasu su mene? Su biyo ka in sun ganka kenan. Amma shi Allah ban ka taba shi ko? Ba sai ya sa kowa ba. A nan take, a nan take za ka iya samun matsala. Saboda tsabar power da authority irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan za ka a daidai lokaci ɗaya mutum yana iya samun authority amma bai da power. Yana iya kuma, sannan kuma yana iya haɗa biyu. Yanzu chief of army staff, kake mamaki kila gidan shi akwai ɓeran da ya gagare shi. Wallahi, ta kila duk wani soja da babba da ƙarami suna mene, suna ƙarƙashin shi. Amma kake mamakin kila sun yi saboda tsabar girman gidan shi, akwai ɓeran da ya gagare shi a wannan gidan. Ko gafiya ta zo ta mai rami ya rasa ne, ko gizo-gizo, ko sauro, ko wani dabba da ya zo ya dame shi a cikin gidan ya rasa ya zai da shi. To sannan daga cikin abin da suka take koyarwa, inzarun nasu min ahwali qiyamati, gargaɗin mutane dangane da firgici ko tashin hankalin ranar alkiyama. Sannan abu na gaba, tazkirun nasi bi ni'amillahi alaihim. Sura za ta koyar da mu ko za ta tunatar da mu dangane da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam shi kanshi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In muka ce za mu ƙididdige ni'imomin Allah da ya mana, za su ƙirgu? Ba su ƙirgu ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yake cewa, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Ga ayoyin birjik a duniya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo.
Haka a cikin kawunan kuma, wanda waɗannan ni'imomin ko baka isa ka ƙididdige su ba. Yanzu daga cikin wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi maka a gangar jikinka ta jin ɗanɗano, ka iya gane ɗanɗanon magi, ɗanɗanon gishiri, ɗanɗanon yaji, ɗanɗanon siga, ɗanɗanon duk da harshe ne, duk da harshe ƙwaya ɗaya. Amma da ba ko kasan yanzu hatta a rubutu a harshen ka kuma da wannan harshen za ka iya mene Hausa, ka yi mene Inyamuranci, ka yi Yarbanci, ka yi Turanci, ka yi Larabci, kowane yare da mene da wannan harshen ne, da wannan organs da Allah subhanahu wa ta'ala ya duk da su kake yi. Amma kuma sa a kwamfuta ba haka ba ne ko? Keyboard ɗin da ke rubuta Turanci a kwamfuta shi ke rubuta Larabci, sai ka mene? Sai ka canza ku. Ko a waya in za ka rubutu, keyboard ɗin da ke rubuta Larabci, in kana son rubuta Turanci sai ka mene? Sai ka canza wani. Amma kalli hikima irin ta Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan yaran, da wannan harshen, speech mechanism da kake amfani da su wajen yin Turanci, da su ake mene? Da su ake Larabci. Wannan kaɗai ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ka yafe mana. To ita wannan ayar tana tunatar da mutane dangane da mene? Ni'imar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Shine alaƙar Allah arziki
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
ba.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Shine
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
ilimi wanda hanyar da Allah ya samu to sai ka dogara da Allah. Dama kamar yadda malamai suka ce,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
dogara ga Allah, tawakkal malamai suka ce huwa al-i'timadu ala Ma'ana
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
shine Allah amma hanya ake samu
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya mana muwafaka da dawowa wannan masallaci mai albarka da aka fi sani da masallacin gidan Alhaji Lawal Direba yan awaki.
ko amma wa ke kowa ya da wannan ko kuma an yin aiki ana
Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ka haske kabarin shi. Mun taru a wannan wuri ne domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani wanda babban malami a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah ya kai haske kabarin shi, ya assasa ƙarƙashin makarantar da ya kafa mai suna Darar Hadith Salafiya, wanda ya yi ma wannan tafsiri da laƙabi da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji.
ana nema, ana ana samu bai jama'a zai samu. Ana so to sun Allah kuma ya
Muna bayyana godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya ara mana rayuwa da lokaci, ya yi mana muwafaka, ya datar da mu da sake dawowa wannan karatu mai albarka. Muna fata Allah ya mana albarka cikin rayuwarmu.
Amin.
Kurakuran da muka ɗauka daga wancan lokacin zuwa yanzu, Ubangiji Allah ka yafe mana, Allah ka mana gafara.
Amin.
Shi kuma wanda ya assasa wannan masallacin, wanda asalin shi ciki ɗaya ne ko mutum ciki da falo, Ubangiji Allah ka sai kabarin shi, Allah ka yafe mishi, Allah ka mishi gafara.
Amin.
Duk wani alkhairi da zai gudana a masallacin nan, Ubangiji Allah daga nan har tashin alƙiyama, Ubangiji Allah ka yi mai haske kabarin shi, Allah ka mazara shi albarka, Allah ka yafe mishi.
Amin. Amin.
Yau Lahadi 27 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana 1444, daidai da 19 ga watan uku ko watan March, miladiya 2023. Wannan kuma shine kasan na farko daga cikin jeren giyar waɗannan karatuka da su gudana bi iznillahi ta'ala. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Karatun da ya gabata mun kai ƙarshen Suratul Tahrim, ko arama mun kai ƙarshen Suratul Tahrim, wanda sura da ke gaba da ita ita ce suratul Mulk.
Na'am.
Malamai suka ce munasabatu sura
Suratul Mulki, kamar yadda malamai suke bayani, sura ce da Allah subhanahu wataala saukar da ita kafin hijira.
Muhammad sallallahu alaihi.
Ana mata laƙabi da sura Dama kamar yadda ilimin Alƙur'ani, duk sura da aka sauka kafin hijira tana cikin suwar Makkiya, sura kuma da aka sauka bayan hijira tana cikin suwar Madaniya.
Wannan sura alaƙa.
To ita wannan sura an saukar da ita kafin hijira ne, sannan tana da ayoyi guda 30. Sannan hadisai da dama sun zo dangane da bayanin falalatta, duk da mafi yawancin hadisan gaskiya ba su inganta ba jama'a, amma akwai wanda manyan malaman hadisai waɗanda duniya ta yi musu shaida cewa sun san ilimin hadisi, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, irin su Malam Salim cikin ɗaliban shi, irin su Mashhur cikin ɗaliban shi. Waɗannan malamai sun haƙƙaƙe akwai waɗansu hadisan da sun inganta, ba dukansu ne ba su inganta ba. Daga cikin hadisan da suka zo dangane da falalarta, an samu wani hadisi wanda Malam Albani inganta a cikin littafin shi mai suna Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 1474, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna suratan fil Qur'ani 30 ayatan", lalle wata sura a cikin Alqur'ani da take ɗauke da ayoyi guda 30, shafa'at li rajulin, ta ceci wani mutum da yake karanta ta a cikin dare, hatta gufira lahu, har sai da aka yi wa wannan mutumin gafara. Ma'ana wani mutum ne ya cancanci Allah subhanahu wataala ya mai ukuba a cikin kabarin shi, ya yi laifin da ya kamata a mai ukuba, amma sakamakon wani aikin alkhairi da yake yi, daga cikin aikin alkhairi da yake shine akwai karatu Suratul Mulk. Allah subhanahu wataala sai ya ba ita wannan surar dama ta zo har cikin kabarin, ta zo ta cece shi, aka yi mai gafara. Sai manzo Allah ce: "Wa hiya tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk." Ita ce surar da ake mai suna Tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Haka kenan jama'a, ashe daga cikin alkhairan da mutum zai iya aikatawa ya samu ceto a cikin kabari shine karatun mene? Karatun Suratul Mulk. Da haka shi yasa malamai sai ne mata suna da mene? Ash-shafi'a, ma'ana mai ceto. Idan mutum yana kan Suratul Mulk, yana aiki da ita, ya yi imani da abin ta kunsa na sifofin Allah subhanahu wataala da kaɗaita Allah, yana aiki da waɗannan abubuwan a aƙida shi da ayyukan shi da maganganun shi, to bi idnillahi ta'ala, ko da baya wani aikin alkhairi sai wannan, to insha Allah zai tsira a cikin kabari bi idnillahi ta'ala. Sannan kamar yadda muka sani, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kabari shine masaukin farko ga ɗan adam. Duk ran da ɗan adam ya mutu, to kabari shine masaukin farko. Idan abin da ya biyo cikin kabarinka in yayi daɗi, to abin da ya biyo baya sai ya fi daɗi. In ko mutum ya samu matsala a cikin kabari, to duk abin zai biyo baya sai ya fi shi muni. Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin hadisan da aka tabbatar sun inganta dangane da falalarta, akwai wani hadisi da shi kanshi Malam Albani sake ingantawa a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Sahihu Targhib wa Tarhib, shi ma hadisi na 1475, inda aka samu shi asari da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud. Qala Abdullahi, qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: yu'tar rajulu fi qabrihi, za a kawo wa ɗan adam farmaki, ko za a biyo mai ta ɓangaren ƙafafuwan shi a yi mai azaba a cikin kabari. Wannan wanda ya cancanta a yi mai azaba ne, to sai a biyo ta ɓangaren ƙafafuwan shi domin a yi mai azaba. Fataqulu, sai ita wannan sura sai ta ce: Laisa lakum ala ma qibali sabil, ba za ku samu dama ba ta ɓangare na, ta wannan ɓangaren ƙafafuwan ku, to ba za ku samu dama ku mai azaba ba. Wa take gaya mu waɗannan? Mala'iku. Kana ya qara'u Suratul Mulk, ya kasance yana karanta Suratul Mulk. Ma'ana yanzu idan aka saka mutum a cikin kabari jama'a, wanda ya cancanci aiwa azaba, za a biyo mai ta ɓangaren kafafun shi domin a yi mai azaba ta cancance shi. To Suratul Mulk za ta, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ta dama ta zo ta tsaya a wurin. Thumma yu'ta fi qabrihi, thumma yu'ta min qibali sadrihi, sannan sai a zo mai ta ɓangaren abin shafi ƙirjin shi, aw qala batni, ko kuma za Allah ta ɓangaren cikin shi. Fa yaqulu, sai cikin shi sai ya ce: Laysa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta nan ɓangaren cikin shi, ba za ku mai azaba ta ɓangaren cikin shi ba. Menene dalili?
Kana ya qara'u fi suratul mulk, ya kasance yana karanta suratul mulki a ciki na, in ji ƙirjin shi kuma in ji cikin shi. Wannan kaga kenan yanzu ta ɓangaren kafafuwa ya samu kariya, yanzu ana wata ɓangaren mene, cikin shi ko ƙirjin shi. Na ta nan ɓangaren masu cikin shi ya ce ba za ku samu damar yi min azaba ba ta nan ɓangaren. Me yasa? Saboda yana karanta suratul mulki kuma ta ciki na karatun yake fitowa. Sun mayuta min qibali ra'asi, sannan sai a zo mutum ta ɓangaren kashi za a yi mai azaba. Fa yaqulu, sai kan nashi sai ya ce laysa lakum alayya, laysa lakum ala ma qibali sabil, ba ku da hanya ta ɓangaren kan shi ku mai azaba. Me yasa? Kana ya qara'u fi suratul mulk, domin yana karanta suratul mulki ta kan shi. Manzo Allah ya ce, Abdullahi da Mas'ud yake ta fahiyal mani'a, da haka ta zama mene? Mai kariya. Tamna'u azabal qabri, tana kariya daga azabar kabari. Wa hiya fit tawrati, ita wannan sura akwai kwatankwacinta a cikin at-taura, littafin da aka baiwa Annabi Musa. Suratul mulk ita ce suratul mene? Suratul mulk. Man qara'aha fi lailatin, duk wanda ya karanta ta a cikin kowane dare, faqad akthara, haqiqa ya yawaita ma kanshi alkhairi, wa atyaba, kuma ya kyautata ma kanshi makoma. Wannan hadisi yana na cikin sahihu targhib wa tarhib na Malam Albani, hadisi na 1475. Wannan hadisin shi ma na tabbatar da mene? Lalle hadisi ya tabbata akan falalar karatun suratul mulk. Duk mutumin da karanta suratul mulk jama'a a kowane dare, to ta gangar jikin shi gaba ɗaya Allah subhanahu wataala zai aiko mai da mene? Da kariya ta wannan ɓangaren. Me yasa? Saboda yana karatun suratul mulki. Ita kuma suratul mulki daga cikin falalarta tana mene? Tana kare mai karanta ta a cikin mene? A cikin kabarin shi ba za a mai azaba ko da ya cancanci a mai wannan azaba kuwa. Wannan ke farkar da mu jama'a, ashe in kana aikin alkhairi ko kuma kana saban Allah ko kana wani abu da ba daidai ba, to kuma a daidai lokacin ko ka riƙa yin mene? Ka riƙa yin wani aikin alkhairi. Mai yiwa wannan aikin alkhairi Allah subhanahu wataala zai kalle sai ya yafe maka abin da kake yi. Kada mutum ya ɗauki irin aqidar nan ta gayu cewa kowa tuba don wahala ba lada. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Gayu ne suke da irin wannan aqidar. Wai in mutum ya tuba don wahala wai bai da lada, ko kuma ka ga mutum yana wani aikin alkhairi wai so ake wai ci gaba da wannan. In ka ga mutum na aikin banna wai kar ya yi, kada tsoro ko kuma tunanin lahira sa shi ya tuba. Wannan mugu aqida ce jama'a. In kana aikin alkhairi ba jama'a, babu wanda bai sabo. Kowa mai kuskure ne, kamar yadda hadisi ya tabbata, kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kowa mai laifi ne, amma mafi alkhairin masu laifi su ne masu mene? Masu tuba daga laifin da suke yi. Allah ka ba mu ikon tuba. Wal maqsud bi hadha, abin da ake nufi da wannan karanta suratul mulk, an ya qara ahli insanu kullu lailatin, kowane dare dan adam ya samu ya karanta suratul mulk, wa an ya amala bima fiha min al ahkami, sannan ya riƙa aiki da abin da ke cikin ta na hukunce hukunce. Ba wai kawai tsurar karatun ba jama'a. Karatun suratul mulk ko shine kai karatu irin nawa, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da karatun Qur'ani? Shine ka je gurin malamai masana Qur'ani su koya maka yaya ake karatu suratul mulki, kana fitar da harfan ta daidai, kana aiki da ita, sannan kuma ka san ma'anarta. Me yasa? Saboda in ka san ma'anarta ne, to kenan zaka san waɗansu abubuwa da Allah subhanahu wataala yake so a yi imani da su a cikin wannan surar. Amma in surar karatun kaɗai ka iya baka san ma'anarta ba, to akwai sauran magana. Wa yu'minu bima fiha. Tsammanin su sun kulla musulmi ne sharri, da musulmi ya haƙuri sai zama mene? Sai ya zama alkhairi. Saka wannan fa duk albarka Allah ce jama'a. Wani Allah alladhi bi yadihi mulku, alladhi bi yadihi mulku, wanda mulki yake hannun shi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi wannan Allah yana da iko akan komai. Wannan sura ko wannan aya tana tabbatar da duk abin da Allah ya sa ma hannu, wannan abin sai yayi albarka. San duk abin da Allah ya zare hannun shi a ciki, to wannan abu ba za ka taɓa ganin albarka cikin wannan abin ba. Shi yasa jama'a malamai suka ce mecece albarka? Shine Allah ya baka abu ɗan kaɗan ka ji ka gamsu wannan abin ya ishe ka, sannan kuma ga mutane da yawa suna amfanuwa da wannan abu. Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba ya buga misali, ya ce ka kalli tsakanin karnuka da shanu. Kariya in ta tashi haihuwa, ai ana take haihuwa Sai ta haifi biyar, sai ta haifi shida, ta haifi bakwai, wata ma sama da haka. Amma sanuwa ba ɗaya, sai ka yi sa'a gaske za ka sa haɗin sanuwa mai haihuwa ɗaya biyu. Amma kullum ga akwai garken shanu har daga ba. Me yasa waɗancan Allah ya sanya musu albarka, waɗannan ba? Allah ya kiyaye. Yau in kana so ka cika tirela da shanu, sai dai baka da kuɗi. Amma in ka kana so ka cika tirela da karnuka, duk da wannan yawan haihuwar da suke, sai hankalinka ya tashi. Sannan wannan aya tana tabbatar mana Allah yana da mene? Allah yana da hannu. To wannan aqidar mutum mu Ahlus sunna jama'a, Ahlus sunna salafiyya, mu mun yi imani Allah yana da mene? Allah yana da hannu. Mu muka kirkiro mai? A'a, wa ya faɗa? Shi ya faɗa. Tabarakal ladhi bi yadihi mulku. Albarkatu ko ya albarkatu ko ya ɗaukaku wane ne wannan da mulki yake hannun shi? Yanzu nan jama'a ana tabbatar mana da Allah ne abin da ya tabbatar wa da kanshi. Wannan ba wai Allah kaɗai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qalat al-yahud yadullahi maghlula qullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an tsini mai Yahudawa sakamakon mene? Sakamakon abin da suka jingina wa Allah cewa hannun Allah a makale yake, bai sakin hannu. An tsini musu albarka. Bal yadahu, Allah ya ce bal abin da suke faɗa ba haka ba ne, yadahu hannayen Allah guda biyu mabasu da ta na abu da suke kullum Allah ciyarwa yake safa da yamma, Allah baya bacci. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah ya sa mu dace. Malam mai rikodin yana nan lokaci ya gobe Allah kan wannan aya akan tabbatar da wa Allah, akan tabbatar wa da Allah hannu. Insha Allah muna da karatu na musamman akai. Wannan aqida mun ta Ahlus sunna wal jama'a, muna da imani Allah yana da hannu, wanda irin hannu irin nashi kawai wanda ya dace da Allah. Muna tabbatar wa da Allah ba tare da mun kwatanta ba. Ba ma cewa hannun Allah mu daga wani abu ce irin yadda ka haka, to a'a, ba ma wannan abu. Ba ma tashbihi, ba ma tamthili, ko mu ba mushabbiha ba ne, mu ba mumathila ba ne. Sannan ba ma tarihi, ba ma kawar da ma'anar mu ce ai ba haɗuwa yake da wani abu. A'a, yadda Allah ya faɗa, Allah ya fi ka sanin wannan yaren da ya saukar da larabci, da ya saukar da Alƙur'ani da shi. Da haka me yake nufi? Hannu yake nufi ko wani iri? To irin nashi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ina fata abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu iko aiki da shi, wanda kuma ne kuskure Ubangiji Allah ka yafe mana. Allah ka dawwamar da mu akan yi maka da'a ya Allah. Ya Ubangiji Allah, muna roƙon Allah ka kai kabarin Alhaji Lawal Direba. Allah ka yi mishi gafara, Allah ka yafe mishi yadda ya asasa wannan masallaci. Ubangiji Allah ka yafe kabarin shi, Allah ka yafe mishi, Allah gafarta wa kuma Malam Muhammad Awal Adam Albani, Allah ka yi haske kabarin shi, Allah ka yafe mishi, Allah ka mishi gafara. Yadda muka tara gurin Ubangiji Allah ka tara mu da aljanna. Zunuban da muka zo su ne Ubangiji Allah ka mai da su lada kamar yadda kai alƙawari a hadisin da yake ingantacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari ta hanya manzon Allah, duk mutane suka taru a wani wuri da ake karantar da Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah ko ake wani karatu da shafi shari'ar musulunci, duk zunuban da suka zo a wurin manzon Allah sai a ƙirga zunuban a mai da su kuma mene lada. Ubangiji Allah ka ba mu wannan lamarin, Allah ka yafe mana, Allah ya samu cika da imani. Idan mutuwar mu ta zo kuma Ubangiji Allah ya samu cika da imani, Allah ya samu mutuwar shahada. Na'am. Baban Oke, Alhaji Usman, Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya ya Allah. Wannan jinya da yake Ubangiji muna roƙonka Ubangiji Allah ka sa ta zama mishi kafarar zunuban shi. Allah Ubangiji Allah ka karɓi rayuwar shi kana mai farin ciki da shi ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka bashi lafiya. Da shi da sauran marasa lafiya Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Allah ka yafe musu. Allah Ubangiji Allah ladan jinyar da kake bayarwa Ubangiji Allah ka ba su. Wanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau Ubangiji Allah ka musu gafara, Allah ka ji kansu. Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Sauran wurare da ake fama da fitintunu a Najeriya Ubangiji Allah kawo mana zaman lafiya. Masifun da suka yi suka same su a wannan wuraren Ubangiji Allah ya sa zama kafara zunuban su. Allah ka yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
بسم الله.